To fa, a yayin da aka shiga rana ta biyu ta zanga-zangar da 'yan Najeriya ke yi kan tsadar rayuwa a faɗin ƙasar, a yanzu haka dai an kashe aƙalla mutum tara a cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama a Najeriya. 'Yan zanga-zangar sun sha alwashin ɗaukar kwanaki 10 suna gudanar da wannan zanga-zanga idan har shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu bai dawo da tallafin man fetur da ya janye ba, tare da sassautawa ga al'ummar ƙasar domin su samu sauƙin rayuwa da kuma sauko da kayayyakin masarufi. A yanzu haka dai an kashe mutum tara a yayin gudanar da wannan zanga-zangar, kamar yadda ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka ce jami'an tsaro sun kashe aƙalla mutum tara a zanga-zangar Najeriya. Kamar yadda ƙungiyar ta ce, aƙalla mutum tara ne jami'an tsaro suka kashe yayin da masu zanga-zanga suka yi arangama da 'yan sanda a lokacin da ake gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da taɓarɓarewar tattalin arziki a Najeriya. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ce a ranar Juma'a ta bayyana haka, yayin da kuma hukumomi suka ce an kashe ɗan sanda tare da jikkata wasu da dama sakamakon zanga-zangar tsadar rayuwa a faɗin ƙasar. Hukumomi kuma sun ce an kashe wasu masu zanga-zanga huɗu tare da raunata 34 a wani harin bam a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar, inda ya yaƙi mafi daɗewa a duniya da 'yan tada ƙayar baya ya yi sanadin ficewar miliyoyin mutane daga gidajensu ya kuma haifar da matsalar yunwa a yankunan. 'Yan sandan Najeriya sun ce sama da masu zanga-zanga 300 ne aka kama tare da sanya dokar hana fita a wasu jihohi huɗu na arewacin ƙasar bayan sace dukiyar gwamnati da ta jama'a. Shugaban 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya bayyana a daren Alhamis cewa 'yan sanda na cikin shirin ko ta kwana kuma suna iya neman taimakon sojoji a kowane lokaci. Daraktan Amnesty International a Najeriya, Isa Sanusi, ya ce a wata hira da ƙungiyar ta yi da kanta ta tabbatar da mutuwar waɗanda shaidu da iyalan waɗanda abin ya shafa da lauyoyi suka rawaito. An dai gudanar da zanga-zangar ne saboda ƙarancin abinci da kuma zargin gwamnati da cin hanci da rashawa a ƙasar da ta fi kowace yawan al'umma a Afirka. Jami'an gwamnatin Najeriya na daga cikin waɗanda suka fi samun albashi a nahiyar Afirka, saɓanin cewa ƙasar na da matalauta da yunwa duk da kasancewarta ɗaya daga cikin manyan masu arzikin man fetur a nahiyar ta Afirka. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah isa wannan zanga-zanga ta haifar da ɗa mai ido ta kuma kawo ci gaba da sauƙin rayuwa ga malam talaka. Amin summa amin.